Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Isra'ila ta gaggauta dakatar da ayyukan sojinta a gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye. Hukumomin Faransa sun tuhumi mai dandalin Telegram da laifin gazawa wajen daƙile yaɗa abubuwan da suka saɓa doka. Babban hafsan tsaron Najeriya ya ce Najeriya ta nemi taimakon Nijar domin aiki tare don yaƙar matsalolin tsaron da suka addabi ƙasashen biyu.
Mun san cewa Najeriya da Nijar 'yan uwa ne. Muna roƙon su su haɗa kai da mu, kada su yadda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba. Tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Manyan jam'iyyun siyasar Kano a Najeriya na ci gaba da hamayya kan ƙarfin tasirinsu a jihar sakamakon yadda 'yan siyasa ke sauya sheƙa.
Ba wani da zaka daga ka ce ya canza riga ƙwaya ɗaya tak a jam'iyyar Kwankwasiya, gashi kuma suna ta zaizayewa suna fita.
Mu zuba mu gani zuwa 2027 za ka ga me zai faru. Al'umma dai ba sa tare da jam'iyyar APC a jihar nan, a ƙasar nan da ko ina.
To za mu tafi Ghana, amma da farko zan fara da labaran duniya. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila ta gaggauta dakatar da ayyukan sojinta a gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye. Sanarwar da Mr. Guterres ya fitar ta ce yanayin na ƙara muni sosai. Jami'an Falasɗina sun ce aƙalla mutum 11 aka kashe a wani farmakin da Isra'ila ta kira na yaƙi da ta'addanci.
Palestinians say there have been casualties and damage to homes.
Wakilin BBC ta ce Falasɗinawan sun ce an samu hasarar rayuka da lalata gidaje da abubuwan more rayuwa a Jenin, Tulkarm da Nablus da Tubas. Wannan dai shine farmaki mafi girma na Isra'ila a gabar yamma da kogin Jordan fiye da shekaru 20. Shugaban Falasɗina Mahmud Abbas ya soke ziyarar da yake yi a ƙasar Saudiya. An tuhumi mai shafin sada zumunta na Telegram Pavel Durov a Faransa a wani ɓangare na bincike kan aikata manyan laifuka. An bayar da belin hamshakin attajirin ɗan ƙasar Rasha kan dala miliyan 5.5 tare da hana shi barin Faransa. Mr. Durov na fuskantar tuhume-tuhume da dama da suka hada da gazawa wajen daƙile ayyukan ta'addanci da abubuwan da ba su dace ba a dandalin, musamman yaɗa hotunan cin zarafin yara.
The Telegram messaging platform he founded is currently used by nearly 1 billion.
Wakilin BBC ta ce kusan mutum biliyan 1 ne ke amfani da dandalinsa na Telegram. An dai tsare Mr. Durov ne tsawon kwana 4, lauyansa kuma ya yi watsi da zarge-zargen da ake masa, inda ya ce dandalin na Telegram ya kiyaye dokoki da sharuɗan amfani da intanet na Turai. 'Yan sanda sun yi aron garma da 'yan fansho masu zanga-zanga Buenos Aires, babban birnin Argentina. Masu zanga-zangar dai sun taru ne domin nuna adawa da sanarwar shugaban ƙasar ta yin watsi da ƙarin albashin da aka riga aka amince. 'Yan sandan kwantar da tanzoma sun harba hayaƙi mai sa ƙwalla tare da dukan wasu daga cikin 'yan fanshon a lokacin da suke gudanar da zanga-zangar kusa da ginin majalisa. 'Yan adawar ƙasar dai sun yi Allah wadde da baza jami'an tsaro kan masu zanga-zangar. A makon da ya gabata ne Majalisar Dattawan Argentina ta amince da ƙudurin yin ƙarin albashi ga 'yan fansho la'akari da halin hauhawar farashin kayayyaki da ƙasar ke fama. Amma shugaban ƙasar Javier Milei ya ce ba zai amince da matakin ba, wanda ya ce cikas ne ga matakan gwamnatinsa na ƙara tsuke bakin aljihu. Kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike ya gano cewa mummunar gobarar dajin da ta auku a Kanada a bara ta fitar da gurɓatacciyar iska fiye da adadin da ake ƙonewa a ƙasashen duniya idan aka cire ƙasashe uku. Amurka da China da India ne kawai suka fi fitar da gurɓatacciyar iskar a 2023. Gobarar dajin ta laƙume yankuna da dama na dazukan Kanada tare da raba kimanin mutum 200,000 da gidajensu. Masu bincike sun yi nazari ne kan hotunan tauraron ɗan Adam na hayaƙin da ya turnike samaniya wajen ƙididdige yawan adadin gurɓatacciyar iskar. Sun yi gargaɗin cewa yanayin zafi da ya haifar da gobara zai iya zama wani abin da za a ci gaba da gani har nan da shekarar 2050. To a yau ne za a fara wasannin nakasassu wato Paralympics a birnin Paris, da za a lashe lambobin yabo a tseren keke da ninkaya da table tennis. A gagarumin bikin buɗe wasannin da aka yi daren Laraba, shugaban kwamitin shirya wasannin ya ce yana son wasannin na bana su ƙayatar, waɗanda suka ƙunshi hadda sabbi da ba a taɓa gani ba.
Ɗimbin jama'a ne suka taru domin ganin 'yan wasa da dama daga sassan duniya. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila ta gaggauta dakatar da hare-haren dakarunta a arewacin gabar yamma da kogin Jordan. Hukumar lafiya ta ce Falasɗina aƙalla 11 wani dakarun Isra'ila suka kashe daga wato fara hare-haren a jiya. Ga fasar rahoton Yolande Knell.
Yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi a Gaza, Isra'ila na fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya a kan hare-hare da ta ƙaddamar a gaɓar yamma da kogin Jordan, wanda ake ganin shine mafi muni a cikin shekara 20. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana lamarin a matsayin wani abu da ya riga ya ruruta zaman fargaba da ake fama da shi a yankin. Jami'in tsare-tsaren Tarayyar Turai Joseph Borrell ya yi gargaɗin cewa hare-haren za su faɗaɗa yaƙin da ake yi a Gaza zuwa sauran sassa. Falasɗinawa sun ce an rusa gidaje da sauran gine-gine a Jenin da Tulkarm da Nablus da kuma Tubas. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce hare-haren nata wani mataki ne na yaƙi da ta'addanci, ta kuma ce ta kama mutane da makamai da dama. Hakanan kuma rundunar ta yi ikirarin cewa ta ƙwace iko a wasu wurare da mayaƙan Falasɗinawa ke laɓewa domin kitsa ayyukansu.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Yolande Knell. To rundunar sojin Najeriya ta ce gwamnatin sojin Nijar ta amince su yi aiki tare domin yaƙi da matsalolin tsaron da suka addabi ƙasashen biyu. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Sai dai yayin wata ziyara da babban hafsan tsaron Najeriya ya kai jamhuriyar ta Nijar, ƙasashen biyu sun amince da wata yarjejeniyar aiki tare domin tunkarar matsalar tsaron da ta addabe su. Ga dai abin da babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya shaida manema labarai kan ziyarar tasa.
Mun zo don mu haɗa kai, mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. Maganganun da muka zo muka inda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Najeriya da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. Mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
To batun tsaro na cikin abubuwan da ke damun waɗannan ƙasashe naku biyu. Kamar kun tattauna kan yadda za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙi da wannan matsala?
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare babu bambanci. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙonsu su haɗa kai da mu Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba. Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa. Ta koya masana da ma 'yan Nijar ke kallon wannan ziyara ta babban hafsan tsaron Najeriya zuwa ƙasar? Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A yayin da ake fuskantar matsalar tsaro a arewacin Najeriya, musamman a jihohin Sokoto da Zamfara da wasu yankuna na jamhuriyar Nijar da ke da iyaka da tarayyar ta Najeriya, inda lamuran ke neman rikidewa zuwa rikicin kabilanci wanda zai iya yin tasiri a Nijar da Afirka. Malam Abdulnasir na Hantsijori na makarantar Dimokuraɗiyya da ke nazari kan al'amuran yau da kullum na ganin dama ce ƙasashen biyu suka samu ta ɗinke barakar da ke tsakaninsu, sannan kuma su tunkari wannan matsala ta tsaro ga baki ɗaya.
Dama ce wadda ƙasashen biyu za su samu domin su tattauna bisa kan matsalolin da ya shahi kwanciyar hankali da kuma ta'addanci da ke wakana a cikin ƙasashen nan biyu. Su ci gaba da aiki tsakankaninsu domin su ga sun kare haƙƙin duka 'yan ƙasashensu bisa kan duka wannan tashin hankali da ke wakana a cikin ƙasashen.
Najeriya da Nijar na ci gaba da kasancewa ƙasashe biyu makwabta kuma 'yan uwan juna. Yanzu babban hafsan sojin Nijar, Brigadier Janar Musa Salau Barmu, wanda ya ce duk da zaman ɗarɗarkin da aka fuskanta bayan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na aiwatar da matakin soja akan Nijar, biyu bayan abubuwan da suka faru a ranar 26 ga watan Yulin 2023, lamurra kuma sun dawo daidai. Abinda Sula Umaru, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR, ke cewa abin da ya wuce ya wuce, kawai a tarbi gaba.
Lallai sun yi Allah wadai da juyin mulkin da sojawa suka yi, hurjin Musa da an kai can baya. Dama dai hurji ne da aka yi domin ladabi da biyayya ga tsari na demokradiyya, kuma tunda wannan ƙura ta lafa, abin da ya kamata a gyara zama tsakanin waɗannan ƙasashe da shugabanninsu da sojojinsu duka a ci gaba da rayuwa.
Hukumomin sojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar na da yaƙinin cewa wannan ziyara za ta samar da yanayi na fahimtar juna kuma za ta kawo sauyi ga dangantakar da ke tsakanin sojojin ƙasashen biyu ko baya ga ta tsakanin ƙasashen. Wanda shakka babu zai ba da gudunmawa ga sadaukarwar da aka yi don tabbatar da daidaiton yankin, tabbatar da tsaron mutane da dukiyoyinsu da kuma tabbatar da kwanciyar hankali don aiwatar da ayyukan zamantakewa da tattalin arziki da ayyukan ci gaba. Shi ma Mustapha Obama, wani ɗan fafutukar farar hula a Zandayar, na ganin lokaci yayi da sojojin ƙasashen biyu za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya.
Najeriya da Niger da sojin Najeriya da sojin Niger sai su ma kansu karatun ta nutsu, su yi imani da Allah, su yi imani da cewa akwai matsaloli na tsaro a ƙasashen nan namu duka na Sahel ko kuma in ce na Afirka. Kuma mahuta guda ce, sojin ƙasashen nan na Afirka su kama taitayinsu, kas su kuskura ko sojin wata ƙasa ya sauka a tantalinsu, sai dai in horo ne zai ba su ta ilimi ko kuma ya ba su ta kayan aiki, in ya so su fuskanci azzaluman ƙasashen nan.
Duk da bambance-bambancen da ka iya wanzuwa a tsakanin ƙasashen biyu, yanayin siyasa da tsaro na duniya da na yankuna a halin yanzu ya buƙaci su ƙarfafa dangantakarsu a kowane mataki.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To za ku iya shiga shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun ƙarin bayani kan wannan labari na batun ziyarar babban hafsan tsaron Najeriya. Kuma babban labarin muna cewa mun roƙi Nijar ta haɗa kai da mu don yaƙar ta'addanci, in ji Christopher Musa. Ko me yasa wasu sojojin Najeriya ke tura wato koke ta shafukan sada zumunta? Shi ma wannan labari ne da za ku iya shiga ku karanta a shafin namu na intanet bbchausa.com. Akwai kuma daga bakin mai ita tare da Umar UK. Yanzu agogo na cewa ne ƙarfe wato bakwai saura sha kusan bakwai a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To nan gaba za ku ji yadda wasu mazauna wani ƙauye a Zamfara suka ce sun halaka 'yan bindiga sama da 30 a wani artabu. To bari mu je Ghana, inda bayan da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar guda biyu suka ƙaddamar da kundin manufofinsu, inda a ciki suka yi alkawalin soke harajin lantarki da ake kira ilebi da wasu da dama, ciki har da harajin fito, masu sharhi musamman masana haraji na bayyana shakku. Masu sharhin dai na ganin kafin soke duk wani haraji ya kamata a yi tanadin wata hanyar samun kuɗaɗen shiga ba tare da an takura 'yan ƙasa ba. Ga wakilinmu Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Yayin da ake ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓen ƙasar Ghana, dukkan manyan jam'iyyun siyasar ƙasar guda biyu sun ƙaddamar da kundin ayyukan da za su yi wa al'ummar ƙasar idan har an zaɓe su. Haka zalika, 'yan takarar shugabancin ƙasar manyan jam'iyyun guda biyu na NPP Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia da na NDC John Dramani Mahama sun sha alwashin soke harajin nan na COVID-19 da kuma na e-levy tare da rage yawan wasu harajin fito a tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Malam Shu'aibu Abubakar wani mai sharhi ne kan tattalin Arziki a Ghana.
Ina ga tabbas an yi rashin wani abu. In ka gama su biyu, haraji biyun, wato an yi rashi kimanin kuɗin Ghana CD biliyan 7.7. Ka gani, in ka duba misali kamar COVID-19 levy, korafin mutane dangane da wannan haraji shine wai ai yanzu ba mu tare da annoban corona. Shi me dalili har wa yau wannan haraji gwamnati na karɓa? Gwamnati kuma ta yi bayanin cewa abin da yasa take karɓa, da annoban corona ta zo ta bankado muna da wani matsala da muke da shi dangane da adadin asibitin da muke da shi ƙasar Ghana. Kaman asibitin sun yi kaɗan. Saboda haka gwamnati ta kawo wani ajanda da take kiranta wai Agenda 111, wato da gida asibiti ɗaya ɗaya 121. Haka wannan abin yana bukatan dimbin kuɗi mai yawa, saboda shine har wa yau haraji na COVID-19 kenan ake karɓa. Ina ganin ai kafin sabon shekara, in dai gwamnati ta kammala waɗanga asibitoci, tankan babu hujja kuma da gwamnati da ta ƙarfafa na karɓan wannan haraji. Saboda haka wannan biliyan 5.6 da gwamnati ke samu da yake ta rasan nan, ai dama manufan da yasa aka zo da ita an tuncin wannan manufa.
Wani haraji da ya janyo cece kuce da tada jijiyar wuya, wanda sai da aka baiwa hammata iska a majalisar dokoki kafin a amince da shi, shine harajin nan na hada-hadar kasuwancin lantarki, watan e-levy, wanda Malam Shu'aibu ya ci gaba da cewa za a iya cire shi idan har an yi kyakkyawan tanadi.
Hujja da ke da ƙarfi ɗaya da gwamnati ta kafa domin kawo wannan haraji shine wai za mu fidda kuɗin da ake biya aka yi amfani da titi. To wannan rotulin.